Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan aji inda muke kawo muku darussa dangane da ƙa'idojin rubutun Hausa. Yau kan tafiya ta yi tafiya domin mun kammala ƙa'idojin raba rubutu, sannan mun kammala ƙa'idojin haɗa rubutu. Idan muka ce ƙa'idojin raba rubutu, su ne in an ci karo da su ake raba rubutun Hausa. Ƙa'idojin haɗawa kuma su ne waɗanda idan an ci karo da su ake haɗa rubutun Hausa, ko da kuwa a baki ko a zahiri an kalmomin a rabe suke. Amma in dai aka ci karo da waɗannan dokoki, dole a haɗe. A yau za mu ɗauki wannan darasi zai yi wani abu ne mai kama da bita, amma abin da za mu ɗauka shine za mu ɗauki wasu dokoki masu sammatsi ko masu taƙadiranci, taƙadiran kalmomi kenan daga ciki ko taƙadirai daga cikin dokokin, domin kuwa suna fitowa da ruwa biyu ko da dokoki iri biyu, ko kuma ana samun ruɗani yayin saka su a cikin rubutu, a rasa gane shin za a raba su ne ko kuma za a haɗa su ne. Daga cikin waɗanda za mu yi magana da su game da su kuwa su ne akwai maganan akan da akan, akwai maganan wa, ɗafa ƙeya, ɗafa ƙeya, ɗafa ƙeyawa kenan, da kuma wa a matsayin wakilin suna, wa wakilin suna. Sannan za mu yi magana akan ci gaba da kuma cigaba. Ire-iren waɗannan suna da sammatsi ko suna da taƙadiranci, saboda ana kasa gane shin a saka su ne a cikin dokokin haɗa rubutu ko a saka su ne a cikin dokokin raba rubutu. Waɗannan na biyun mun riga mun yi lakcoci game da su a baya, ba za mu ɓata lokaci a kansu ba. Na farko, akan da akan. Wuraren da suke fitowa shine mun ce akan da yake fitowa a haɗe shine wanda yake fitowa a cikin doka ta haɗa rubutu wadda ake kiranta mi sababben lokaci. Mun ce shine yake fitowa da suna haka, akan a bagiren sababben lokaci, sababben lokaci, lokaci, sababben lokaci. Yayin da ya fito a bagiren sababben lokaci, haɗe shi ake yi. Mun ba da misalai, misali yara akan je makaranta kullum, akan yi sallah kullum, akan wanke baki kullum da safe. Za mu rubuta wasu daga cikin jimlolin. Akan je makaranta kullum, akan je makaranta kullum. Don haka akan ɗin nan a haɗe yake, kuskure ne a rubuta shi a matsayin akan. Saboda me? Saboda ya fito ne a bagiren sababben lokaci. Amma idan akan ne, shi kuma yana zuwa ne a bagiren nuni ga cewa wani abu yana kan wani abu, ko ana magana ne akan wani al'amari. Don haka akan, misali, yara suna zaune akan dakali. Yara suna zaune akan dakali. An ga a da kan ɗin nan dole ne ya zo a rabe, ba za su zo a matsayin kalma ɗaya ba. Kenan kuskure ne a ce akan haka, kuskure ne, dole a raba su, dole a ga tazara a tsakaninsu. Kenan idan muka fahimta, duk lokacin da muka ga waɗannan mu gane ina muka gansu, sannan ta yaya za mu yi aiki da su. Idan yana nuni ne da sababben lokaci, akan ci abinci kullum, akan wanke hannu kafin a ci abinci, sababben lokaci ne, wani aiki da aka saba, wani al'amari da aka saba, to za a haɗe shi ne. Amma idan yana nuni da wani abu yana kan wani abu, akan teburi, akan kwano, akan ɗaki, ya yi fushi akan maganar da aka masa, duk ire-iren waɗannan su kuma me za a rabe su ne, ba za a haɗe su ba. Wannan dangane da akan kenan. Idan har mun fahimce shi, sai mu zo na biyu, wanda su ma mun yi bayani dangane da shi a lakcoci daban-daban da muka yi a baya.
Wa ɗin nan na ɗafaƙiya muka ce haɗewa ake yi, amma wa na wakilin suna shi kuma me rabewa ake yi. Wa na ɗafaƙiya shi ne muka ce yana zuwa ne a misali jimloli kamar haka. Cirewa ya yi, Aminu cirewa ya yi misali. Amma idan ya zo ne a matsayin wakilin suna, an ga wannan wa ɗin ɗafaƙiya ne kawai, bai faɗa kan kowa ba. Amma idan aka ce ya cirawa, ya cirawa, ya cirawa, ya cirawa yara mangoro. An ga wa ɗin nan dole ne zai zo a rabe, ba za a haɗe shi ba, saboda wa ɗin ya koma kan yara. Kenan mi zai zama ya cirawa yara mangoro, ya cirawa yara mangoro, dole ne zai zo daban-daban. Idan aka ce za mu ɗauki wani misali na daban. Idan ya zo muka ce a matsayin ɗafaƙiya, to dole ne za a haɗe shi. Misali, kamawa. Aliyu kamawa ya yi. Misali, wani abu ne kaman let's say baru. Baru ne Aliyu kamawa ya yi. Ai Aliyu kamawa ya yi. An ga ɗafaƙiya ne, baya komawa kan kowa. Amma idan aka ce Aliyu ya kama wa yara baru, wa ɗin nan an ga ta koma kan yara ɗin nan, wa tana nufin yara, kenan me dole ne za a rabe. Saboda haka idan wa ɗin nan ta fito a matsayin ɗafaƙiya, haɗawa za a yi kamar yadda aka gani a waɗannan misalai guda biyu. Amma idan ta fito a matsayin wakilin suna, to dole ne za a rabe. Misali na uku da za mu ɗauka shine misalin ci gaba da kuma ci gaba. Shi ma wannan yawanci akan samu ruɗanin cewa a ƙarƙashin wace doka za a saka su. So abubuwa ne guda biyu a nan. Wannan na farko ci gaba yana zuwa ne a matsayin suna. Wannan na biyun kuma ci gaba, ci ɗin yana zuwa ne a matsayin aikatau mai gaɓa ɗaya. Aikatau mai gaɓa ɗaya kuma mun yi misalansa a baya, mun tattauna shi a wani darasi inda muka ce su ne irin su ci, sha, yi, ji. Mun kawo aikatau mai gaɓa ɗaya dole ne a ko'ina a raba, sannan kuma in aikatau mai gaɓa ɗaya ma ya zo gabanin wakilin suna karɓau ko shawuya, dole ne a raba, irin su yi shi, ji su, ji mu, ji ku, jita da sauransu. To don haka shi ma a wannan wuri ci gaba yana zuwa ne a matsayin suna, amma idan aka ce ci gaba, wannan ci ɗin yana zuwa ne a matsayin aikatau mai gaɓa ɗaya. Aikatau mai gaɓa ɗaya kuma an san dole ne za a rabe shi a cikin rubutu. Bari mu fara ɗaukar na suna mu yi misali da shi. Ci gaban da suka samu, ci gaban da suka samu ya burge matuƙa. Wataƙila sun samu ci gaba dangane da wani al'amari, da haka ci gaban da suka samu ya burge matuƙa. Wannan suna ne na ci gaba da suka samu, na ɗaukaka da suka samu, na wani abu, wani ci gaba, wata ɗaukaka da suka samu. Amma idan aka ce, ana iya cewa kuma sun samu ci gaba a wurin aiki, sun samu ci gaba, samu ɗin sai ya zama shine aiki ɗin, amma ci gaba ya zama sunan abin da suka samu ne, ɗaukakar da suka samu. Idan kuma aka ce ya kamata ka ci gaba, ya kamata ka ci gaba da ƙoƙari, Wannan ci ɗin yana matsayin aiki wanda ba za a haɗa shi da gaba ba. Ya kamata ka ci gaba, ya kamata ka ci gaba. Don haka me duk inda ya zo dole ne a rubuta shi shi kaɗai ɗinsa, ba za a haɗe shi da wannan gaba ɗin ba. Amma in ci gaba ne ya zo a matsayin suna, to za a haɗe. Amma ci idan ya zo a matsayin ba suna ba, a matsayin aiki, a gurbin aiki, to dole ne za a rabe shi. Za mu ba da ƙarin misali. Misali, yara ne a makaranta sun samu ci gaba a fannin iya rubutu. An game wannan ya zo ne yana faɗan sunan ci gaba da suka samu ko wani abu mai kama da haka. Amma idan waɗannan yara a makaranta aka ba su shawara cewa ku ci gaba da koyon rubutu, an ga a nan kuma ci gaba dole ne za a rubuta a matsayin kalmomi guda biyu, saboda ba ci gaba na suna ba ne, ya fito a matsayin ci gaba na sunan na aiki. Don haka wannan da koyon rubutu, ku ci gaba da koyon rubutu. Don haka ire-iren waɗannan suna samar da ƙalubale a rubutun Hausa, wanda suna zuwa da dokoki guda biyu. Idan aka ga akan na sababben lokaci za a haɗe, amma in an ga a da kan da yake nuni wani abu akan wani abu, akan teburi, akan bishiya, za a rabe. Idan aka ga wa a matsayin ɗafaƙiya za a haɗe. Misali, ɗorawa ya yi, sauƙewa ya yi, kamawa ya yi, za a haɗe. Amma idan aka ga wa a matsayin wakilin suna za a rabe. Misali, ya kamawa Musa akuya, ya kamawa wani abu. Don haka wa ɗin yana komawa kan sunan, shi kuma za a rabe shi. Idan aka samu ci gaba a matsayin suna, ci gaba, sun samu ci gaba, za a haɗe shi. Amma in aka ce ci gaba, shi kuma za a rabe. Ci gaba, ci gaba, za a rabe shi. Da fatan muna amfana da waɗannan azuzuwa na ƙa'idojin rubutu. Wannan kusan zai kasance darasinmu na ƙarshe dangane da ƙa'idojin rubutun Hausa. Daga darasinmu na gaba kuma za mu ɗora a abin da ya shafi alamomin rubutu.
Ya rufe ƙofa ko ta ina.
Wani ya ji ina ta zubar zance akan ta fasahar 'yan Hausa. Na ce duk a tsaranta ta fi gaban kanwar lasa. Sai ko ya ce ‘yar Hausar ce ta zamto gagargun gasa. Na ce masa tabbas kuwa Hausa ta rufe ƙofa ko ta ina.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.
Na ce mar bana magana ta sai fa da hujja mai ƙarfi. Zauna sannan saurara in baka bayani don zai fi. Idan da abokai ka kira su ku ji ni a tare ba laifi. A ƙarshen zance na tabbas ku gane ficenta ta ko ta ina.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.
Da fari a harsunan duniya Hausa tana a sahun farko, a jerin dukkan harsuna gurbin 11 ta ɗauko, ita ce ta ɗaya a sahu na gaba idan a Afirka ka sauko. Afirka ƙwarai kuwa ta yi fice, ta rufe ƙofa ko ta ina.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.
Harshen fari yawan jama'a shine Mandarin birnin Sin. Hausawa a ƙiyasin su miliyan 100.50. A baƙar fata ba mai wannan sai ita ɗaya Hausar Yasin. Ko a fagen adadin jama'a ta rufe ƙofa ko ta ina.
Harshen Hausa ya yi fice, ya rufe ƙofa ko ta ina.
A dukka baƙaƙen al'umma ba mai wayon Hausawa, suna gaba gun wasan dambe ko kuma filin kokawa. Sun san kan wasa da maciji har kura su yi ɗaurewa, ko a fagen wasan tauri sun rufe ƙofa ko ta ina.
Harshen Hausa ya yi fice.